A jiya ne muka wallafa muku faifan bidiyon wannan bawan Allah wanda ke ƙorafi game da kai shi Saudiya da aka yi. Shi dai wannan bawan Allah wanda ya faɗa a cikin faifan bidiyon cewa sunansa Salisu, ya kuma shaida cewa an ɗauko shi ne daga Kano, daga unguwar Zoo Road. Wannan bawan Allah ya ce an yaudare shi an kai shi Saudiya ba tare da an gaya masa sana'ar da zai ba. Yayin da aka kai shi aka ce da shi zai wanke mota, kuma aka kafa masa sharaɗin sai ya biya naira miliyan 5. Hakan ya ce shi ne abin da ya gagare shi ya gudu. To sai dai yanzu waɗanda suke da alhaki akan wannan al'amari sun magantu sakamakon ɓullar wannan faifan bidiyo. Ga dai abin da waɗanda suke da alhaki a kai suke faɗa game da shi wannan bawan Allah mai suna Salisu.
Alo, salamu alaikum jama'a. A wannan da kuka gani sunan Salisu, wanda aka turo yake cewa an kawo shi garin nan ba a ce masa wankin mota za a yi ba, to ƙarya yake yi. Ni ɗin nan ni na je na ɗauko shi, ba ni na kawo shi ba, amma ni na ɗauko shi a airport. Da na ɗauko shi a airport su shida na ɗebo muka taho, ina musu nasiha na ce kun ga duk wanda ya zo garin nan wankin mota babu abin da ya fi shi rufin asiri. Ce ku tsaya, duk wuya duk daɗi, duk wuya duk daɗi, mutum ya jure, wata ran sai labari. Duk wanda ka gani a garin nan komin fantamawarsa, to asalinsa wankin mota yake, daga wankin mota ne Allah ya taimake shi duk ma menene yayi. Kuma shi wanda ya kashi din ma, wanda yake gani din, shi ma wankin mota yake har yanzu. Ka gani kuma da ya ce an gaya masa wai ba a gaya mai wankin mota zai ba, ni ma nan na gaya masa wankin mota ne za a yi. Har da na taho da in taho da su ta area magasalan da za a ajiye ma, sai da nuna masa na ce ga gurin ku can. Ina so wannan sautayin ya kai gurinsa shi Salisu, ya ce ni Abbati ni na ɗauko shi, da na ɗauko su da shi Salisu da su da har da ƙanina a cikin su don ɗauko su. Na mai magana nake musu nasiha ga abin da za a yi, nake cewa idan an zo magasala, Balarabe abin da yake so ku kula abu uku, ku kiyaye masa, ku kiyaye mai motarsa da matarsa da ɗansa in ya zo da su magasala, ko ma menene ku kiyaye wannan abin. Nace kuma ya kamata duk wanda ya je magasala ya yi haƙuri da zabunai. Duk sai da na musu wannan nasiha a cikin mota muna towa daga airport kafin mu zo cikin gari ranar da ya zo. Kaga ya tabbatar da magasala za a kai shi. Kuma daga can wanda ya ɗoro danta ne, danta ta han ta bang shi fa wannan kun san kanin waye ma, dan uwan Awwala ne, dan uwan Awwala wanda aka kama kwanan nan ya tafi. Kuma Sani Danta ta ɓangaren dalilin Sani Danta ma aka kawo shi ma, ba dan Sani Danta ma da ba za ma a kawo shi ba. Albarkacin Sani Danta ya ci. Ka gani, albarkacin Sani Danta ya ci har aka kawo shi garin nan. Amma yanzu da yake dan adam butulu ne, jaka 25 aka ce bara, hatta kuɗin da zai hau nafen daga gidansu ya tafi inda za a mai basma ko ofishin da zai je inda ya kai fasonsa ba shi da ko kwandala, sai da aka bashi. Kawai shi ya gan shi, ya waye gari ya gan shi ne a cikin Saudiya. Kwandala ɗaya ta Najeriya bai kashe ba, hatta tun da aka fara process ɗin kawo shi, hatta wannan kuɗin da zai wani abu wani ɗan zirga-zirga ma na can, kuɗin na fiyan ma shaida aka biya masa. Ni ne shaida. In kuma ya ce ba haka bane, ina so iya da lamba ta, ku ce ya bugo mini. Dan marasa kunya, shege butulu. Yauwa, ku ce ya bugo mini in yayi musu, ku ce ya bugo mini, sunansa Salisu. Yauwa, ku ce Abbati ya ce ka buga mai ga abin da muka yi da shi. Duk wanda ya je na wannan magana, ku ce mai ƙarya yake. Jaka 25 aka ce ka biya, jaka 25 nawa aka sai biza, nawa aka sai mai tikiti? A lokacin da ya zo ma tikiti nawa ne? Wajen 400,000 ne aka sai mai tikiti. Ban kai ya kai 500,000 ma da kunji kunjin da aka yi, da kuɗin kiliyarin, da kuɗin wani waye, da kuɗin waye, duka ya kai tikitin kansa ya kai 500, banda kuɗin biza. Yanzu haka igamarsa an fito da ita, ga ta nan tana nan, igamarsa an fito da ita wallahi. Tun lokacin kafin ya wannan sautiyar ni na gaya wanda ya kashi, ni na samu labari so ke guduma, ni an gaya mun so ke gudu wallahi. Kuma sai da an gaya wanda ya kawo shi din, da ce wannan yaron guduwa zai, karka bashi igaman nan, yace ba zai bashi ba. Kuma an ce ka biya miliyan 3, man Daura, an ce ka biya miliyan 3, kuma shine okay, sai ka dawo, kuma shine zaka zo kana zai zo na yana kansa ya tozarta. Yanzu ga hinan ala zan turo ta sautiyan ma shi danta ɗin, zan turo sautiyan danta ɗin ku ji yanda ya aka yi da shi da danta ɗin ma yanzu. Dan renin hankali ko kansa ya cuta.
Hello Sharifi, Na gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi hakan da yana ganin zai tozarta mutane ne ko kuma zai tozarta rayuwarsa ko zaluntarsa aka yi? Ai ba zaluntarsa aka yi ba, komai aka yi ba. Hello, salamu alaikum. Eh, na gan shi, na gan shi, eh. Kuma wallahi da azimu ƙarya yake. Ko anan sai da na gaya masa mu ma wankin motar nan fa shi muka yi, amma shi da yake ɗan iska ne, mutsiyaci, ba lafiya, baya son alkhairi a tattare da rayuwarsa, shi ne yake ganin kamar cutarsa aka yi. Wallahi ko ɗaya ba a cuce shi ba, ko ɗaya ba a cuce shi ba. Shi ya cuci kansa, shi ya cuci rayuwarsa. Ni da shi muka yi magana, na ce wankin mota ne. In ma ku ba ku gaya masa ba, ni na gaya masa wankin mota ne. In ya shirya ya je ya ga zai iya, sannan ya zo ya rinka wannan furucin. Ai ko yaran da suke shirye-shiryen tafiya dukkan su ba wanda bai san sana'a wankin mota ba. To ni na ɓoye mutane sana'ar da nai ne? Bare in ɓoye ma dan zaka tafi? In ma ne maka ƙarya, in ka je ka ga haka zaka ce ni maƙaryaci ne ai. To ba wanda ban na gaya wankin mota ne. In ka ga zaka iya kai, in ka ga ba za ka iya ba. To shi a Najeriya me yake yi? Ba shi da aikin baƙi bare na fari. Wallahi azim, irin yaron da aka yi tunanin ana cewa abu zai wuce wajen, amma kaga tsinanne banza, jaki, jahili, ya je yana cutar da rayuwarsa. Ubangiji Allah ya zaɓa ma da abin da ya fi alkhairi, abin da kai kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Ba matsala ba ne wannan. Allah ya rufe asiri duniya da lahira.
To wannan kun ji ita ce sautiyar Sani Danta da ya sa aka kashi daga Najeriya, ga yadda suka yi da shi nan.
A can kuma birnin Kebbi, wani jirgi ne ya nutse a ƙarƙashin ruwa ɗauke da mutane 165. Jirgin wanda ake kirarin ya taso ne daga birnin Neja zuwa birnin Kebbi ya ɗauko mutum 165. Duk da an ce a ƙa'ida jirgin ya kamata ya ɗauki mutum 80 ne zuwa 65. Kawo ya zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoto, gwanayen linƙaya sun gano gawawwakin mutum biyar, sannan kuma sun samo mutum 25 da sauran numfashinsu. Haɗarin jirgin ruwan wanda ya faru a jiya Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe. Jirgin wanda yake ɗauke da mutane tsofaffi da yara da kuma maza da mata, ya dare gida biyu ne a daidai garin Wari, inda dama nan ne jirgin ruwan ya dosa. Duk da cewa shi dai irin wannan haɗari ba baƙon abu bane a jihar ta Kebbi, yayin da jirgin ke iya yin irin wannan haɗari sakamakon ɗaukan mutane da suka wuce kima. Sai kuma abu na biyu da ke iya haddasa hatsarin, wato shine cin karo da jiragen suke yi da kututturen itace ko kuma dutse a cikin ruwa.